Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mahaliccin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan littafi da zan fara karanto muku, mai suna Halacci da Mugunta kashi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Khadija S. Ibrahim, wanda ni naku Mutta Jalingo zan karanto muku shi. Kuma shige cikin labarin kai tsaye. Wayyo inna, ciki na yunwa nake ji, ni ko kanzo ne a bani zanci, ko babu mai. Inna da ke zaune a gefe tana ta faman rarrashin yarinya wacce shekaranta ba za su wuce 3 zuwa 4 ba, wacce take ta faman kukan yunwa. Faruk ta kalla fuskar ta cike da damuwa, ta ce, "Haba Faruk, ka yi haƙuri mana, da kai zan ji ko da ƙanwarka. Ka san gidan nan ko garin rogo bamu da shi balle ƙanzo. Ka ƙara haƙuri yayanka ya dawo mu gani ko za mu samu ko na garin rogo ne, ka ji yaron kirki." To ya ce, ya ci gaba da murƙususu. Tagumi ta yi tare da cewa, "Ya Allah, ka kawo mana mafita daga wannan halin ƙuncin rayuwa da muke ciki. Allah ka ji kan malam lokacin yana raye, duk da muna cikin talauci amma muna samu mu ci ko da sau ɗaya ne, amma yanzu ɗayan ma da ƙyar muke samu." Tana cikin wannan tunanin Abdulsamad ya yi sallama ya shigo. Amsawa ta yi tare da cewa, "A'a, ɗan albarka, ka dawo?" "E inna, amma fa babu sa'a don ₦50 kaɗai na yi." "To ai hakan ma mun gode wa Allah. Ka ga maza ka siyo garin rogo ko babu suga, ka zo mu jiƙa sai ku ci." To ya ce tare da ficewa. Bai wani jima ba ya dawo. "Yauwa ka dawo, sannu, maza ɗauki kwano ka jiƙa muku." Kwano ya ɗauka, duk da a wanke suke sai da ya sake ɗaurewa sabida sam baya son ƙazanta. Jiƙa musu yayi ya dawo. "In na gashi." "To maza ku zauna ku ci. Faruk matso. Husna zauna a nan kin ji yar autar mama." "To in na kefa?" Abdulsamad ya faɗa tare da kallonta. Murmushi ta yi tare da cewa, "Karka damu Abdulsamad, fata na dai ku ci ku ƙoshi." "Haba inna, gaskiya ya kamata ke ma ki sa hannu mu ci tare, don in dai baki ci ba ni ma ba zan ci ba." Allah sarki Abdulsamad, duk da ƙarancin shekarunsa amma yaro ne mai matuƙar juriya da kuma tausayawa mahaifiyarsu. Ganin yadda take faɗi tashi na ganin ta inganta rayuwarsu. "To shikenan, bari in ɗanɗana." Loma uku ta yi ta cire hannunta tare da cewa, "To maza ku ci." Ai bismillah, haka suka fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Kallon yaron nata take cike da tausayawa. Sallamar da ake kwaɗawa ce ta dawo da ita daga ɗan guntun tunanin da ta tafi. "A'a Jummai, ke ce a gidan namu ke da yaran gabaki ɗaya?" "Wallahi ni ce inna," da yake kowa da inna yake kiranta. "Kin gan mu nan tun jiya rabonmu da abinci, shine na ce bari na shigo ko zan ɗan samu wani abu." Ta ƙarasa maganar tana leƙa kwanon kwaki. "To wallahi kin gan mu Jummai, mu ma hakan take, sai yanzu muka samu wancan kwakin ko suga babu, shine na ce su ci." Ai tun kafin ta ƙarasa faɗa Jummai ta ce da yaranta, "Maza ku je ku zauna ku ci, kuma kwa rage." Ai da gudu suka ƙarasa suka saka hannu a ɗan guntun kwakin da bai fi mutum biyu su ci ba, amma yara biyar a kansa. Abdulsamad na ganin haka ya zare hannunsa, saboda shi mutum ne mai ƙyanƙyami, samsam baya son ƙazanta. Duk da ƙarancin shekarunsa ba komai ya sa shi tashi ba sai jikin Sule da Hajara. ‘Ya'yan Jummai da ya kalla duk dauɗa. "A'a, ya ka tashi inna?" ta tambaye sa. "Ni na ƙoshi," ya faɗa a taƙaice. Sarai ta gane dalilin tashin nasa saboda ta san halin yaron nata. Da sauri Jummai ta matsa tare da cewa, "Ni ma bari na sa hannu mu ci dan yunwa nake ji kamar na faɗi wallahi." Ta ƙarasa maganar da kai hannunta cikin kwano. "Ni kuwa na ce ka ji mun jimman nan." Babu yanda inna ta iya dan ba za ta iya dakatar da ita ba. Bata cire hannu ba sai da ta ga babu komai a cikin kwano. Amma dai su Jummai an yi girman kobo. Faruk ne ya fara cewa, "Ni inna ban ƙoshi ba." "Zo nan," inna ta ce, "To ka yi haƙuri ka ji, maza ka je ka sha ruwa ka ji Faruk, ka dinga haƙuri da abin da ka samu. Wani yana cin yana nema ko da loma ce amma bai samu ba. Ka yi haƙuri ka ji, ka haƙura?" Kai ya ɗaga alamar e. Dariyar jin daɗi ta yi tare da cewa, "Yauwa yaron kirki, maza ka je ka sha ruwa. Zo nan Husna, menene ke kuma?" Kai ta girgiza alamar babu komai. "Yauwa haka nake so, maza ki sha ruwa kin ji?" Jummai ce ta kalle ta tare da cewa, "Wallahi inna kina shagwaɓa yaran nan," ta faɗa tare da yamutsa fuska. Murmushi ta yi tare da cewa, "Haba, wanne irin shagwaɓawa kuma? Ai kowace uwa kamata ya yi ta dinga jan 'ya'yanta a jiki." Haka kullum kike cewa, kin gani zan tafi," ta fara tare da miƙewa tare da kama hannun yaranta. "Wai har kun tashi?" "Eh," Jummai ta faɗa tare da cewa, "Gara mu tafi gida." Kallonta kawai inna ta yi tare da cewa, "To ki gaida gida." Suwaye su Abdulsamad a taƙaice? Asalin mahaifansu 'yan Kano ne a cikin wata local government mai suna Tsanyawa, inda dukkan mahaifansu biyun haifaffun garin ne, kuma marasa ƙarfi sai dai rufin asiri. Tun Halima na shekara 14 Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa.
Inda ya rage daga ita sai mahaifinta, sai kuma yayanta Habu wanda ɗan yayan babanta ne. Sakamakon rasuwar iyayensa mahaifin Halima ya ɗauke shi ya riƙe sa. Tun bayan rasuwar mahaifiyarta gaba ɗaya suka ƙara shiga damuwa sosai. Inda hakan ba ƙaramin taɓa mahaifin Halima ya yi ba, inda har ta kai shiga kwanciya ciwo mai tsanani. Wata ranar Laraba ne mahaifin Halima ya tara su cikin wata iriyar murya wacce daga kaji ta kasan mai ita yana cikin mawuyacin hali. Ya fara magana kamar haka: "'Ya'yana, kun san dalilin da yasa na tara ku anan?" Dukkansu kai suka girgiza, sannan ya ci gaba da cewa, "Kun ga wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne, don haka kai Habu ga amanar ƙanwarka nan, karke ta amana. Ka dai san ita kaɗai na mallaka kamar yadda ɗan uwana shi ma kai kaɗai ya mallaka. Don haka na yanke wannan hukunci a kanku. Ina son haɗa ku aure kuma ba na so ya ja lokaci. Don na fi so zuwa gobe a ɗaura muku aure, don ina da burin na ga ranar, da fatan ba za ku bani kunya ba." "Haba baba, ai yau ko da wata ka kawo kace na aura ba ƙanwata Halima ba, babu musu ko gaddama zan karɓa. Balle ita da muka tashi guri ɗaya, na san halinta ta san nawa, ai godiya ma ya kamata mu yi maka. Kuma insha Allah za ka samu lafiya." Cikin kuka ta ce, "Baba, za ka tashi, insha Allah za mu rayu tare." "Kayya yar nan, ni kaɗai na san abin da nake ji. Ku dai Allah ya albarkaci rayuwarku ya baku zaman lafiya da zuri'a ta gari. Dan Allah ku yi ta haƙuri da rayuwarku iya talaucinku. Ku zauna lafiya da juna. Habu, kai ne babba, ka fi ta hankali, ka dinga nuna mata abin da ya dace. Sannan na mallaka muku wannan gidan dan a ciki nake so ku zauna, dan bana so ku yi nesa da ni. Mun gode, Allah ya saka kuma ya baka lafiya." "Amin, Allah ya yi muku albarka. Maza je ka kirawo min malam liman." "To baba." Ko da liman ya zo ya kwashe komai ya sanar da shi abin da yake so a yi. Haka kuwa aka yi, washe gari aka ɗaura musu aure a sadaki mafi karanci. Kwana 2 da aurensu Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa. Sun yi kuka sosai, musamman ma Halima wacce har yanzu da aka yi 7 bata daina kukan rashin mahaifinta ba. Kullum Habu cikin lallashinta yake, a haka har ta kwantar da hankalinta suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da ƙaunar juna. Shekarar su 2 da aure Allah ya azurta su da samun ƙaruwar ɗa namiji wanda ya ci suna Abdulsamad. Yaro kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Abdulsamad na da shekara 1 ne suka yi sababbin makota, inda ta shigo suka gaisa ita ma da tsohon cikinta. Tun daga wannan ranar kusan kullum sai Jummai ta zo gidan, daga haka har suka zama ƙawaye, saboda Halima mace ce mai kyauta, in dai tana da shi sam abin hannunta bai rufe mata ido ba. Uwa uba ga haƙuri, shi yasa zaman su ya zo ɗaya da Jummai, saboda ita mace ce mai son abin hannunta amma akwai ta da son na wani. Dan so tari a gidan Halima take cin abinci, amma ko da wasa duk tsawon zaman su Halima bata taɓa ɗanɗana ko da loma daga gidan Jummai ba. Sannan ga hassada a cikinta, muddin ta ƙyalla ido koyaya ta ga Halima ta samu wani abu yanzu za ta ji babu daɗi a cikin ranta. Basu jima da tarewa ba Jummai ta sauka, inda yaro ya ci sunansa Sale. Abdulsamad na da shekara 3 aka yi masa ƙani Faruk, inda a lokacin har ya fara zuwa Islamiyya. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin faɗin tashin rayuwa, yau a samu gobe a ci da ƙyar. Faruk na da shekara 2 aka yi masa ƙanwa Husna, inda har lokacin Abdulsamad bai fara zuwa makarantar boko ba, saboda halin da suke ciki, sai dai yana zuwa Islamiyya kuma yaro ne mai hazaƙa sosai. Wata ranar Asabar ce suka tashi da wani babban rashi na mutuwar mijin Jummai, inda ya tafi ya barta da tsohon ciki, kwanansa 2 da rasuwa ta haihu. Ta samu ɗiya mace wacce ta ci suna Hajara. Tun bayan sunan Hajara gaba ɗaya ‘yan uwanta kowa ya janye jiki, wai ba za su iya da wahalar ta ba. Haka ta samu Halima tana kuka, ta sanar da ita halin da take ciki. Halima ba ƙaramin tausaya mata ta yi ba, duk da su ma ba wani hali ne da su ba. Haka ta faɗa wa mijinta halin da suke ciki, shi ma ya tausaya musu sosai. Tun daga wannan ranar a gidan ake ba su abinci, duk ranar da ya samu salari da yawa har sabulun wanki yake siya musu. Sosai suka riƙe Jummai irin rikon da ko ƴan uwanta sun kasa yi mata kwatankwacinsa. Mijin Jummai ya shekara 2 da rasuwa, shi ma Malam Habu ya ce gagarin kunan. Hakan ya saka mata gajeruwar rashin lafiya. Sun ga tashin hankali a wannan rana inda bangon su ya faɗi. Hatta Abdulsamad ya yi kuka sosai saboda shakuwarsa da mahaifinsa. Tun daga wannan ranar rayuwarsu ta canza fiye da da, har suka dawo suna gani duk da talaucin da suka shiga a baya, a cikin daɗi suke akan rayuwar da suke yi yanzu mai cike da wahala. Abdulsamad ne ya matso kusa da ita tare da langabar da kai gefe kamar yana shirin yin kuka. Kallonsa inna ta yi tare da cewa, "Ya aka yi ne ɗan albarka? Daga gani akwai magana a bakinka. Ina sauraron ka kaji." Sai da ya sake wani marairaicewa kafin ya ce, "Inna, ni fa makarantar boko nake so ki sani, kin ga abokina Aliyu an saka shi tun yaushe. Ni ma dan Allah a saka ni, wallahi ina so." Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da jawo sa jikinta kafin ta ce, "Ka yi haƙuri Abdulsamad, ni kaina ina da burin in saka ku a makarantar boko. To amma ka fi kowa sanin irin halin da muke ciki na rashi. Kana gani sai ka sai da ruwa ko in ni na samu wankau sannan muke samun mu ci abinci. Kana gani wata ran da ƙyar muke samun mu ci sau ɗaya, to kuma ka san makarantar boko ba kamar ta allo ba.
Ita dole sai kana da kuɗi ko da kuwa ta gwamnati ce. Mu da muke fama da ciki da ƙyar, to balle kuma kuɗin makaranta, ai kaga abin da wahala. Sai dai na ce ka ƙara haƙuri, idan kana da rabo to za ka yi. Ka ji ɗan albarka? To shi kenan inna ya faɗa a sanyaye, jiki babu ƙwari. Tausayin ɗan nata ta ji sosai ya kama ta, har tana jin za ta yi wani abu ko don ta ga ta cika masa burinsa. Maganar da yake yi ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Ɗan albarka, me kake cewa? Dama cewa na yi bari na ƙara zagayawa ko za mu sake samun wani abu. To ai da ka sake hutawa zuwa anjima ko? Tun da kaga yau dai babu makaranta, kaga sai ka ɗan huta ko? To inna. Ita da kanta tana jinjina irin halin yaronta, sam duk abin da ta ce baya yi mata musu, ko da ko hakan bai yi masa ba, duk da ƙarancin shekarunsa amma ɗabi'unsa duk na manya ne. Murmushin jin daɗi ta yi tare da cewa, yauwa, ka zauna kai da Faruk a gidan, bari na je na dawo, kaji? To inna, a dawo lafiya. To Allah ya sa. Faruk ne ya taso yana cewa, ni inna zan bi ki. Zaka bi ni kuma yaron kirki? A'a, kaga ka zauna ka taya yayanka zama, ba daɗewa zan yi ba. Yanzu zan dawo kaji, maza je ka. Maza zo nan ka ji wata magana, Abdulsamad ya faɗa tare da miƙa masa hannu. Tafiya yayi yana dariya, inna kuma ta fice. Ko da inna ta fita daga gida haka ta dinga bi makota tana neman daka ko surfau ko wanki. Duk wanda aka samu tana so a kawo za ta yi. Cikin sa'a gidan da ta je na ƙarshe da sallama ta shiga. Suka gaisa ne ta faɗi abin da ya kawo ta. Dama zuwa na neman aikatau ko wanki ko daka ko surfe. Duk wanda ya samu a kawo min zan yi. To inna, ai kuwa kin taki sa'a, kin ga wanki na da surfen nan mai yi min tayi tafiya. Dama ina ta tunanin yadda zan yi, kin ga faɗuwa ta yi daidai da zama. Cike da farin ciki ta ce, ai kuwa na gode, zan yi. Yauwa, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Surfen masara duk kwano ɗaya ₦30 nake biya. Shi kuma wanki duk kala ɗaya ₦10, idan kin ga zaki iya to. Allah sarki inna, ganin irin halin da suke ciki ko tunani bata yi ba ta ce babu komai, za ta yi. To shi kenan, ga kayan nan kala biyar ne, kin ga ₦50 kenan. Shi kuma surfen kwano biyu ne ₦60 kenan, kin ga kuɗin ki gaba ɗaya ya kama ₦110 kenan ko? Eh, haka ne. To idan kika gama sai a baki kuɗin ki ko? To shi kenan, amma dai na ce da zai yi ki bani ko ₦50 ce. Idan ya so in na gama sai ki ciko sauran. To shi kenan, ai babu damuwa. ₦50 ta ɗauko ta bata, godiya sosai inna ta yi. Kai, talauci bai yi ba, shi yasa Annabi da kansa ya ce mu nemi tsari da talauci. Allah ka yi mana tsari da talauci, amin. Surfen ta ɗauka ta tafi da shi tare da cewa a aike mata da wankin. Tunda ta koma gida bata zauna ba, ta hau surfen nan, tana gamawa ta ɗora da wanki saboda tana da matuƙar buƙatar kuɗi. Tana wankewa Abdulsamad yana shanya mata, da yake ba su da yawa ba su jima ba suka gama. Tun daga wannan ranar inna take ta faɗi tashin ayyuka na wahala don duk ta ga ta haɗa kuɗin da za ta kai Abdulsamad makaranta, amma ina, sam kuɗin sun ƙi taruwa saboda daga an samu ciki ake kai su. Yau sun tashi babu ko sisi sai wata ₦20 sakamakon kwana 2 bata samu aikin yi ba. Sannan ɗan cinikin ruwan shi ma kwana 2 babu, don haka suka tashi in banda 20 ɗin nan basu da ko sisi. Koko suka siyo gashi babu yanda yake, kofuna ta ɗauko ta zuzzuba musu, kowa ta bashi, kaɗan ya rage a kwanon wanda bai wuce kurɓa uku ba. Sun fara sha kenan sai ga sallamar Jummai ita da yaranta, ai da azama suka ƙaraso suka zauna. Tun kafin su gaisa ta fara da cewa, ai wallahi inna baki ji ciki na ba yanda yake ƙugi, ai rabonmu da abinci tun jiya da rana. Ta ƙare maganar da cewa, koko kuke sha ne haka? Tare da leƙa kwanon da ke hannun inna. Eh wallahi, kin ga mu mata 20 muka siyo don ita kaɗai muka tashi da ita. Kin ga shine na ɗan zuzzuba wa yaran, amma ina zuwa. Kofi biyu ta ɗauko ta dawo, ansar kunun hannun yaran ta yi ta ɗan rarrage. Kafin ta ankare Jummai ta anshe kwanon tare da cewa, bari na ɗanɗana don ji nake kamar zan mutu. Kurɓa ɗaya ta yi tare da cewa, har na ji sauƙi. Ansar kwanon inna kawai ta yi don yanzu ta daina mamakin hali irin na Jummai. Idan da sabo ta saba gani, sannan ta zuba wa Sale da Hajara ta miƙa musu. Haka ita kuma ta haƙura duk yunwar da take ji ta danne ta. Kawai ma ruwa ta ɗiba ta sha wai ko za ta ji sauƙin yunwar. Haka dukkan suka gama shan kokon da kaɗan ya rage a kirasa da kafi babu, dan babu wanda ya ƙoshi a cikinsu. Jummai kuwa kamar kullum yadda ta saba suna gamawa ta kwashi yaranta suka yi gaba babu godiya balle na gode. Zama ta yi tana tunanin wannan rayuwa da suke fama da shi, gashi basu da wani ɗan uwa mai hali wanda zai taimaka musu, saboda duk dangin su talakawa ne, kowa ta kansa yake. Babu wanda zaka ɗaura wa nauyi. Numfasawa ta yi tare da cewa, ya Allah, kawo mana ƙarshen wannan talauci da muke ciki. Abdulsamad ne ya dafa ta tare da cewa, inna ki yi haƙuri. Malaminmu ya ce duk abin da ya tsanani sauƙi yana tare da shi, sannan ya ce duk wani hali da mutum ya tsinci kansa to da sanin Allah shi ya saka shi kuma shi zai fitar da shi. Sannan ya ce duk abin da ya dami mutum to ya gaya wa Allah, Allah shi kuma zai yi masa maganin matsalarsa gaba ɗaya. Ji ta yi ma damuwar ta fita a ranta, haka yunwa, sai farin ciki da ta tsinci kanta a ciki. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, haka ne Abdulsamad, kuma insha Allah na daina ɗaga hankalina. Zan ci gaba da neman sana'a sannan zan faɗa wa Allah damuwata.
Yauwa inna, ni ma zan taya ki, kin ga har mu samu kuɗi ki sa ni a makaranta. Dariya ta yi tare da cewa insha Allah na yi maka alkawari zan yi aiki tukuru ko don na biya maka kuɗin makaranta kaji. Cike da murna ya rungume ta yana cewa yauwa inna, na gode. To duk ba wannan ba, idan ka fara zuwa makaranta sai ka dage da ƙoƙari banda wasa kaji. Ai ba zan yi wasa ba, karatu kawai zan yi, kin ga yanzu ma na fara koyon wani abu a gurin Aliyu abokina. Kin san shi yana zuwa. Yauwa yaron kirki, ka ci gaba da koya kafin na haɗa kuɗin da zan kai ka kaji. To inna. Yauwa, ka ga maza tashi ka je ka yi wanka ka zo ka fita da ruwan nan, ko yau za mu dace mu dan samu wani abu. Amsawa yayi da to tare da tashi. Sosai Abdulsamad ya dage wajen koyon abin da Aliyu yake nuna masa dan yayi matuƙar ƙwalla Faransa a karatun, kuma yayi sa'a shi ma Aliyun ba baya ba wajen son karatun dan yana ganewa sosai. Dan haka ne ma duk abin da ya koya yake zuwa ya koya wa Abdulsamad. Gefen inna kuwa ta takurawa kanta da ayyuka na wahala dan ta ga ta cika wa ɗanta alkawarin da ta ɗaukar masa. Kullum tana ƙoƙari ta ga ta ɓoye wani abu ko da kuwa babu yawa. Sale, ina kiranka amma kana tafiya ko? To inna, me zan yi miki bayan in na zo ma ai ba wani abu zaki bani ba. Baki sake inna Jummai take kallon ɗan nata, yanzu Sale ni kake faɗawa haka? Zo nan. Tahowa yana ta gunguni, ko da ya ƙaraso maimakon ta ɗauki mataki amma sai cewa ta yi haba Sale, ai ka san bani da shi ne, da ina da shi ai da na baku. Kash, rashin lokaci. Da akwai lokaci da na ci gaba da karanto muku wannan labari. Mu haɗe da ku a kashi na biyu don jin yadda za ta kasance. Mu huta lafiya.